Wata sabuwa. Yanzu-yanzun asirin Bello Turji ya tonu bayan ya haɗa kai da 'yan ƙungiyar Boko Haramun, inda suka kai wani mummunan hari a jihar Borno, wanda kuma a ƙarshe suka sace ɗalibai, sannan suka kashe malamai guda biyu, sannan kuma suka harbi wata ɗaliba guda ɗaya. Sannan bayan sun bar wannan makaranta kuma suka je cikin gari, inda suka ƙara ɗiban jama'a suka tafi da su, wanda a halin yanzu ba a tantance ko mutum nawa wa'innan 'yan ta'adda suka yi gaba da su ba. Abin da zai baka haushi shine, a dai cikin wannan shekara yanzu dai muna ga wannan karo na uku kenan wanda aka ce lallai a jihar Borno an sace ɗalibai, wanda kuma za ka ga in an sace ɗalibai nan babu wani mataki da hukumomi suke ɗauka. Shikenan, duk wanda ya tafi ya tafi kenan. Sai dai daga baya idan iyayen wa'innan mutane wanda aka yi garkuwa da su sun ɗauki kuɗin fansa sun bayar, to idan wa'innan 'yan ta'adda sun ga dama su sake su, idan ba su ga dama ba su ƙyale su. Abin da zai ƙara baka haushi shine, a ƙasar nan tamu Najeriya, yanda wa'innan 'yan ta'adda suka haɗa kansu guri guda, to za ka ga sauran talakawa ba su haɗa kansu guri guda ba. Tunda yanzu kullum in dai an wayi gari sai ka samu irin waɗannan mugayen labarai na cewar lallai 'yan bindiga sun zo sun yi garkuwa da wasu. Kowa dai ya san cewar lallai waɗannan ɗalibai a yau dai lallai suke rubuta jarabawa ta NECO. To amma kuma abin da zai baka haushi, ana cikin wannan karatu sai waɗannan 'yan bindiga suka zo suka fara harbi a sama, inda kuma take yanke da ɗalibai da malamai kowa ya fito ya ƙoƙarin ya samu ya tsira da rayuwarsa. To amma fa a cikin hakan nan lallai kafin mutane a ce sun riga sun bar wannan guri, haka 'yan ta'addan nan suka ci gaba da kama jama'a suna kashewa, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu, wanda a yanzu kaga wannan maganar karatu da ake yi, kaga a yanzu an riga an lalata wannan karatu. Duk da dai a yanda wasu bayanai suka nuna cewa wannan makaranta akwai jami'an tsaro lallai suna gadi a wannan guri, to sai dai gadin da suke yi lallai bai amfana komai ba, domin lokacin da waɗannan 'yan bindiga suka kawo hari an nuna cewa lallai jami'an tsaro sun riga sun bar wannan guri. Idan ba ku manta ba, an taɓa yin haka a wata makaranta kuma a nan arewacin Najeriya, wanda shi ma lallai wannan makaranta jami'an tsaro suna gadin ta, amma abin da ya ba mutane haushi, ranar da za a kawo hari an janye waɗannan jami'an tsaro a wannan gurin da suke gadin makaranta, kuma daga janye su ba a wuce awa 4 ba sai gashi 'yan ta'addan nan sun kawo hari, inda suka sace ɗalibai, inda kuma da dama a wannan lokaci aka fito aka dinga zargi cewa lallai waɗannan jami'an tsaro ana sa rai da sa hannunsu, sun san cewar za a kawo harin nan, shi yasa a wannan lokaci lallai suka bar wannan guri. A ƙarshe kuma aka zo aka sace wannan ɗalibai. Abubuwan da suke faruwa yau a ƙasar nan tamu Najeriya lallai abubuwa ne wanda nan gaba idan fa ba ɗauki matakai ba, to lallai gaba ɗaya in dai abin da ya shafi talaka ne, to lallai fa ba zai ƙara jin daɗi a ƙasar nan tamu Najeriya ba, tunda dama ba wai yana cikin jin daɗin ne ba, to amma illa za a yi masa ta riga ta yawa, tunda yanzu dama za ka ga duk wata wahala a ƙasar nan tamu Najeriya talakawa lallai su ne ke shanta. To amma yanzu kuma duk wani makaranta inda talaka zai samu ya kai 'ya'yansa su karatu, yanzu 'yan bindigar nan ƙiri da muzu suna so su haramta wa'innan makaranta. Sannan kuma za ka ga duk inda talaka yake kasuwanci, wani lokaci za ka ga shugabannin nan idan sun hau mulki sukan yi amfani da ƙarfin mulki, take yanke ga an kama wannan gurare an ruguje. To kaga abubuwan za su yi ma talakawa yawa kenan. Kuma ko da wani lokaci, kamar yadda muke gaya muku, shine lallai babban matsalar da ake samu shine talakawa lallai ba sa son su haɗa kansu. Irin wannan son zuciya ko da wani lokaci lallai shi ke maida talakawa mu baya. Amma yanzu kamar yadda 'yan bindigar nan suka haɗa kansu guri guda, ko da wani lokaci suna kawo mutane hare-hare, suna kama su suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, to lallai haka talakawa su ma ya kamata su haɗa kansu ko da wani lokaci.
Assalamu alaikum. Wato ɗazun ɗazun nan, wato 'yan bindiga a Borno State ɗauke da bindigogi da akan babura sun shiga wani yanki na Askira Uba, a wani yanki ne a Borno State, a inda suka afka ma wani makaranta ana tsaka da rubutun jarabawa na NECO wanda 'yan SS3 suke yi a wani makaranta da ake cewa Government Secondary School Lassa, inda suka afka wannan makaranta suka kwashi ɗalibai, suka kwashi ɗaliban da suke wannan rubuta jarabawan gaba ɗaya, inda suka kashe malamai guda biyu, sannan suka harbi ɗaliba guda ɗaya, kuma suka harbe ta ta baki. Wanda ke da suka shigo garin a nan Askira Uba a wannan yanki na Lassa, wato sai suka raba kansu biyu. Wasu suka yi cikin kasuwa na Askira Uba, wasu kuma suka tafi wannan makaranta na Government Secondary School Lassa, a inda waɗancan suka je kasuwa suka ɗibo mutane wanda suke kasuwanci, suka yi garkuwa da su, suka ɗibo su. Sannan wanda suka tafi kuma ɓangaren makaranta suka ɗibo ɗaliban da suke jarabawa NECO na fita.
Wasu harbi malamai biyu, suka harbi ɗaliba ɗaya. Wannan abu ya faru a yau ɗin nan, ana tsaka da rubuta wato subject ɗin biology da safe, inda suka afka wannan makaranta, suka kwashi yaran, suka tafi da su, suka kwashi wato mutane a kasuwa, suka tafi da su, suka yi harbe-harbe. Kafin su wannan abu da suka harbi a sama. To, abin da ya faru, rahotanni da muke samu, akwai jami'an tsaro da suke gadi a wurin. To amma sai suka bar wurin, sun tafi patrol sun wani ɓangare na Lassa, suka tafi patrol wannan yankin Askira Uba, wanda ke shi wani yanki ne wanda yake yana kan boda tsakanin Borno da Adamawa State, wanda ke mutanen Margi ne suka fi yawa a wurin, wanda ke wani ɓangare na Borno State, wani ɓangare na Adamawa State, wanda ke zaka ga akwai Askira, akwai Uba na ɓangaren Borno, akwai Uba na ɓangaren Adamawa. To daidai wannan yanki din, so su sojojin sun tafi patrol. Fitar su tafi patrol din kenan, su waɗannan bandit din, ko kuma tunda ba a tantance bandit ne, terrorist ne, amma da yake su terrorist sun fi yawa a wannan wuri. Amma kuma yanzu tunda abin ya zama ruwan dare, da an hautsi ne da terrorist da bandit duk sun haɗe, suna interacting, wani lokaci suna cinikayya da juna wato a daji. To kuma suna musayan idea, suna musayan abubuwa da sauransu. To wato suka zo a babura ɗauke da bindigu, suka shiga wani wuri da motoci, aka shiga aka kwashi yara suna tsaka da jarabawa, sannan aka je kuma aka kwashi abin. So wannan abu da ya faru kenan a yau ɗin nan, wanda yake wato harkar rashin tsaro a arewacin Najeriya, abin wato yana ta muni, wanda yake ana ta kira, ana ta maganganu me za a yi, ya za a yi. Bisa ga dukkan alamu dai, ita gwamnati tana nema ta nuna ta gaza, saboda an kasa abin da za a yi. Sojoji suna bakin ƙoƙarin su, yan sanda na bakin ƙoƙarin su, amma abin da muke yawan faɗa shine, sojojin su nawa ne? Yan sandan su nawa ne? DSS din su nawa ne? Idan ka duba faɗin Najeriya, idan ka duba faɗin dazuzzukan Najeriya, a lot of ungoverned spaces. Abin da muke ta faɗa kenan, duk ƙasar da ake da ungoverned spaces akwai bala'i a wannan, saboda ma'anar ungoverned spaces, wuri ne wanda babu security surveillance, wuri ne wanda security ba za su iya zuwa wurin ba. To wurin yan ta'adda ba ta suke zuwa su ci tundo, sai abin su zo su barna, su koma a wurin. To wannan abu da ke faruwa a arewacin Najeriya, wanda mun gani ya fara zuwa kudancin Najeriya, da su mun ga irin hoɓɓasa da suke, particularly a Oyo State, mun ga irin su wannan da ake cewa Sunday Igboho and the rest, wanda na hannun bidiyo nake cewa to mu bamu da irin wannan mutane ne a arewacin Najeriya. Lokaci yayi da yan arewa kamata su fahimci cewa fa iya sojoji da yan sanda alone ba za su iya maganin wannan abu ba. Dole sai an tashi mutane wanda za su iya tallafa ma yan sanda da sojoji, irin mutanen da suke da ƙarfin yin haka. Muna da mafarauta, muna irin su yan tauri da sauransu, a assembling ɗinsu. Wannan shine fa. In ba haka ba, saboda bisa ga dukkan alamu dole ne, in ba hakan aka yi ba, gaskiya haka za a ta wato afka wato wannan yanki, haka za a ta kashe mutane, haka za a ta garkuwa da mutane, haka za a ta ɗiban 'ya'yanmu, haka za a ta mata mu fyaɗe, haka za a ta mana kisan wulakanci. Wani inda ba a tashi tsaye an haɗa ƙarfi da ƙarfi ba, an zaƙulo irin wannan mutane a cikin community, an empower ɗinsu, an ba su logistic, an ba su abubuwan da ya kamata. Ina ta yawan faɗan haka, gwamnati alone cannot solve this problem. Su ma suna buƙata. Ko Amurka wani lokaci tana amfani da other means apart from security ɗinta to solve certain problems nata. Use terror to fight terror. Ina yawan faɗin wannan magana. Akwai some policies that are ake implementing secretly, wanda ke ba lallai ba ne ya zama official policy, amma dan a cimma wani a biyan buƙata. To wannan abu da ya faru kenan. Mun ga abubuwa da suke faruwa, mun ga kwanan abin da ya faru a Benue State, mun ga abubuwa da suke faruwa idan aka kashe general, mun ga wanda ya kashe general din ya fito ma yana maganganu, mun ga yana threatening Kano State, mun je yana cewa sojojin Kano ne suka kama yaransa, saboda haka zai zo ya fara kaddama ma Kano State. Mun ga inda ake hira da shi, abubuwa da yawa suna faruwa. Amma unfortunately, a arewacin Najeriya nan muna da what it takes, muna da mutanen da za su fito su haɗa kai a maganin wannan abubuwa. Ba lallai an dogara da gwamnati ba, muna da mutanen da za su matsa wa gwamnati lallai a tashi tsaye. So wannan abu is terrible. Wannan abu da ya faru kenan, wanda yake abin wato babu daɗin ci. Yara suna tsaka da rubuta jarabawan fita wanda zai qualify su tafi jami'a, an zo an kwashe su, Allah kaɗai san da suke. Yan sanda sun yi bakin ƙoƙari da sojoji, sun shiga dazukan, suna combing ɗin daji. A yanzu haka magana da muke, sun fita suna cikin dazuka suna combing. Har yanzu dai babu labarin ko an gano ko mutum ɗaya daga ciki. Allah ya kiyaye, Allah ya kawo ƙarshen wannan abu. Assalamu alaikum. Wato mun daɗe muna wato jan hankali ga abubuwa da suke faruwa a arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya akan wannan rigingimu da kuma rashin tsaro da kuma kashe-kashe da kidnapping da ake yi da kuma yadda ake kisan gilla, wanda ya affecting din wato particularly kamar misali yanzu Hausa da Fulani. Wannan kashe-kashen da rashin tsaro ya jawo matsala tsakanin wannan yare biyu wanda suka daɗe tare da juna ana auratayya, wanda ke a wannan lokaci ma ba za ka yi bambanci wa Hausa wa Fulani ba. Sai yanzu a wannan abu, saboda wannan rashin tsaro kuma da irin kashe-kashe da ake da yan bindiga daji da suke wannan kashe-kashe da sauransu, ya fara jawo rigima tsakanin. Mun yi bidiyo a inda muka yi kira ga masu ruwa da tsaki da sauransu arewacin da ƙasa, wanda ke ai hattara fa, saboda mun ja hankali akan abin da ya faru a Rwanda a wannan lokaci. Na ce to kun san yanda aka wato rigiman kabilanci, yaƙin kabilanci mafi muni a tarihin dan adam, kun san yanda ya faru a Rwanda ya faru, wanda aka kashe mutane fiye da miliyan, wanda ke suma kabila biyu ce wanda suka haɗe da juna, wanda su ma a lokacin baka bambanci wai Tutsi wai Hutu, wanda kuma wannan abin ya wato tsana, aka dasa tsana a tsakaninsu, wanda suka zo suka tsani juna a auratayya ma, mutum da matarsa suna gida sai su fara faɗa, su mace mata ta kashe mijinta, mijinta ya kashe matarsa, saboda tsana na kabilanci, saboda da ana da kamar da muke da Hausa da Fulani. Wanda ke so wannan abu mun yi kira kira. Akwai wani lokacin da na tsananta yin bidiyo, wasu ke cewa ai ina ɗauki abin sofa. Na tuna wasu ke cewa na ɗauki abin sofa na ina alakanta shi da abin da faru a Rwanda, ai ba zai taɓa faruwa ba.
To a hankali hankali inda ba maganin ba, saboda rashin tsaro shi ya ja wannan abu, saboda wannan kabila na zargi wannan kabila na kashe wannan kabila wannan. So this is the problem. So yanzu kamar shi wannan Bafulatani, shugaban Fulani Miyetti na Otukpo na Benue State, ya tafi zaman sulhu, ya dawo, wasu ɓata gari suka bi suka kwantar ɓauna suka kashe dan ai derailing wannan peace process, dan a rikirkita wannan zaman lafiya din, wanda yake duk abubuwan da suke faruwa hatta na sauran wurare, duk irin abin da ke faruwa kenan, wanda yake kuma mun sa kabilanci a ciki, wanda yake na sha kira na cewa wannan abu idan aka ci gaba da sa kabilanci a cikin wannan abu, to abin da damuni zai yi. Saboda kuma abin da yake faruwa kenan, wanda za ka ga ɓangaren Hausa suna cewa ana musu kisan gilla, quite okay, haka ne. Haka su ma ɓangaren Fulani za su ce kaza kaza kaza. To wannan abu dole ne akwai da gwamnati da kuma manyan ƙasa su ya kamata su tashi a maganin wannan abin. Idan gwamnati ba za ta iya maganin, saboda root cause shine rashin tsaro, kashe-kashe, wato da wato garkuwa da mutane da sauransu, shi ya jawo wannan abu. Wanda yake kamar arewacin Najeriya, sai kasance wanda suka zama most affected wajen wannan kashe-kashen da kuma garkuwa da mutanen, wato kabilar Hausa an fi cutar da su. Saboda to be frank, mu faɗi gaskiya, an fi cutar da kabilar Hausa, saboda an fa kashe su. But that does not mean, ina yawan faɗa, a daina sa kabilanci a ciki, saboda su ma Fulanin su ma muna ganin ana cutar da su, inda mun akwai bidiyo daban-daban. Akwai bidiyo da aka nuna kwanan nan wanda ana suna gana mai azaba, yana cewa ni Fulani ne, muna su da ba su ma damu da ko shi Fulani ko ba shi. So abin anan ne zaka fahimci abin ba wai kabilanci ba ne, a'a, wato kamar garkuwa da mutane, bindigan daji da sauransu ya zama wani sana'a wanda ke kowane kabila za a iya samu, amma sai kasance an samu Fulani sun fi yawa, wanda ke in kai tracing history zaka gano dalilin da yasa Fulani suka fi yawa a cikin wannan ɓangare. And that doesn't mean duka Fulani haka suke. Su ma akwai Fulani da yawa muna ga suna fitowa suna magana inda suke cewa babu ruwansu, su ma suna kalubalantar abin da wannan yan bindigan daji. Shi yasa all the time ni bana amfani da Fulani yan bindigan daji, saboda any tribe can be there. Za ka iya samun dan Igbo a bindigan daji, za ka iya samun Bahaushe a bindigan daji, za ka iya samun Fulani a bindigan, amma Fulani sun fi yawa. Wannan shine magana. To kuma abin za ga ai me suke nema? Kuɗi. An daina wannan kiwo, an dawo neman kuɗi da sauransu, wanda yake mun yi ba da history ta inda wannan abu ya kunno kai tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma, Hausa manoma. To wannan abu shine wanda yake idan gwamnati bata tashi tsaye ta yi maganin root cause din wannan, haka za a ta yi har a zo a afka cikin wani halin da ba za a iya fitowa ba, mu koma irin Rwanda. Ina yawan faɗa, na kuma dawowa, wallahi a tashi tsaye, in ba haka ba kuma wannan abu gwamnati ce za ta tashi. Mun ga kwanan nan inda aka kama janar aka kashe shi. Mun ga wani hira da aka yi da shi wanda ya kama janar wanda ana ce mai Kacalla, wanda yake faɗin ma cewa shi kawai a saka mai ya isa da kuma wani abunsa, kuma ya ji labarin ma sojojin Kano su ne kaza ya. So da irin wannan abun ya bai kamata a riƙa ɗaukan shi da wasa ba da sauransu. Idan za a all out ne a yi maganin wannan a yau, idan kuma sulhu za a yi, yawanci a hierarchy na conflict resolution management shine idan ka tunkaci ta'addanci ko irin wannan barazana, dama sai an fara to ita negotiation, it come last. Lokacin kai weakening din su enemies ɗinka, sai ka shigo da negotiation, to da abin da ka offer ɗinsu za su, sai ka shigo da sulhu. So amma yanzu ita gwamnati idan za ta fita all out ne ta maganin abin, idan kuma a'a, sulhu za a zo a yi sulhu din, a ga a fito da national reconciliation da ke a samu representative na dukkan yarurruka na Najeriya, a zo a zauna da manya, a zo a zauna matsaloli, a ga yadda za a yi solving wannan matsalar, wanda yake kada wato a shiga wani level din da ba za a iya fitowa ba, wanda ke an doshi wannan level din. Mun ga abubuwa suke faruwa can North East, muna fama da ga Boko Haram, ga ISWAP. Nan North West muna fama ga bandit ɗin bindiga, North Central ga kabilanci, ga bandit, ga wannan. To ka gani dukka abun ya hautsi ne, wanda yake ita gwamnati tana nema ta bar abun ya ko kuma ma ya fi karfinta, wanda ke dole ne dama a shigo da kuma wasu dabaru, kamar yadda ne video kwanaki na ga su kansu ƙasashen ba da suka ga abun nan ne, kaga sai suka bar wannan shi Sunday Igboho da ke tsage rani, shi dan tawaye da sauransu, yana da nan su dabarar su da sauransu, yana da yara wanda aka suka riƙa empower da shi. Har ne magana na ce mu ma arewacin Najeriya ya kamata a ce muna da irin waɗannan mutane da za su kawo wannan zaman lafiya, babu zancen kabilanci, babu, a empowering ɗinsu, a sa duk wata kabila a ciki, a sa Fulani a ciki, a Hausa Hausa a ciki, a sa duk wata kabila wanda ke na ce to mu ma ya kamata mu samu irin su wannan Sunday Igboho din, wanda gwamnonin arewa ya kamata su tashi su ma su funding irin wannan mutane. Wanda ke a wannan bidiyon da na yi ma har na ga an tuturo ma aka na ga ana an karar da ni ko kuma ana ji hankali na ga wani shi ma wanda yake ƙoƙari a Borno State, wanda ake cewa Saminu Audu, wanda yake na yi bincike a kansa, wato ya duk da dai ina da ɗan information a kansa daga baya, amma ban san yana irin wannan tasiri kuma yana ƙoƙari haka sosai. Shine commandant intelligence na Civilian JTF na Borno State, Saminu Audu, wanda ke irin su idan aka empower su, aka ƙarfafa su, za su wanda ke a through him ya jagoranci wajen kama yan Boko Haram wajen 400. Ya jagoranci bayanan shi komanda ne na bayanan sirri kuma jagora ne, kuma ana fita da shi field operation, wanda ke haka ga lokaci a iya binciken da na yi ba iya North East ba, saboda jajircewarsa da tasirinsa a wannan fage, wanda ke har North West yana zuwa ɓangaren su Zamfara. Idan abu ya kakare ana ɗauko shi zuwa ɓangaren su Zamfara, ɓangaren su Sokoto, ba iya wato Borno ko Adamawa da Andares ba ne. To kaga irin wannan mutane a tsaya empowering ɗinsu, sannan kuma a ba su ƙarfi, a ba su logistic, a ba su dabaru, a kawo su kayan zamani, gwamnati ta san da su, a license ɗinsu, a sensitizing ɗinsu, federal government ta san da su, a empowering ɗinsu, su fi su aiki da ya dace, wanda ke da ƙarshe kuma at the end mu zo burin shine a zo a samu zaman lafiya, a sasanta. To wannan abu ya hautsi ne, Hausa suna ana okay, in ka duba an fi cutar Hausawa a arewacin Najeriya. To amma kuma da zamin su ma Fulani ana kai su. Mun kuntuna a Katsina State an taɓa ɗaukar gaban Fulani na Miyetti Allah, an kashe shi na kusa da an ɗauki vice president na Miyetti Allah na ƙasa, shi ma ya ɓace ɓat. So kaga kenan su ma suna fama.
Su ma suna fama, amma an fi kashe Hausawa, kuma wanda suke cikin wani bindiga ɗin Fulani su, amma akwai kuma sauran yarurruka. Yawwa, kuma ba suna yi bane dan yare ba, kuma suna yi bane dan kabilanci, a'a, wani abu ne an faro shi hankali hankali, sai ga sun aka bar wannan wani bangare na kiwo da sauransu, sai aka koma wannan saboda ya fi samun kuɗi. Abu ne na neman kuɗi, ya zama wani multimillion dollar industry da sauransu. To in aka ce za a ci gaba da haka, duk an riga an zama ɗaya, an riga an haɗe an zama ɗaya. Yanzu kamar mu irin mu muna da alaka mai ƙarfi da Hausawa, muna da alaka mai ƙarfi da Fulani. To yanzu in ta kwaɓe ya kenan, muna bangaren Hausawa, muna bangaren Fulani, iri irin mu muna bangaren Hausa, muna bangaren kuma ƙarfi, muna da ƙarfin alaka da Hausa, muna da ƙarfin alaka da Fulani. This is what we are saying. An riga an zama ɗaya. Wallahi manya ne kamata su tashi a zo a zauna, ba irin wannan zaman ba na local ana wani sulhu a koma wannan, a'a, zama na musamman, national reconciliation. Abinda za a yi kenan, national reconciliation. Shi shugaban kasa ma a cikin wannan, gwamnoni, ai national reconciliation. In ba za a iya a shiga da force ba, ai national reconciliation, a gano matsalolin, a zo a samu da yadda za a samu zaman lafiya. Wani abu yana
Jama'a, kun ji irin abubuwan da suka faru, wanda kuma kun ji irin shawarwarin da Bawa ya bayar game da gwamnatin Najeriya, wanda lalle maganganun da wannan bawan Allahn ya fito ya faɗa su ne haƙiƙanin magana na gaskiya. Kuma lalle ya kamata, kamar yadda ya fito ya bayani, gwamnati ta ɗauki mummunan mataki akan wayannan 'yan ta'adda, wanda kuma in Allah ya so ya yarda za ka ga cikin ƙanƙanin lokaci lalle an kawo ƙarshen su ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma ko da wane lokaci a yanayin da muke ciki a halin yanzu, to lallai idan aka ce za a ci gaba da tafiya haka ba tare da mahukunta sun ɗauki wani mataki wanda ya dace ba, to lallai rayuwar talakawa za su ci gaba da kasancewa cikin taɓarɓarewa. Tunda kuna gani a halin da ake ciki yanzu, wasu ɗaiɗaiku daga cikin manyan ƙasar nan suna fitowa suna yin kiraye-kiraye akan cewar lallai talakawa su fito su kare kansu. To sai dai za ka ga su kansu wanda suke fitowa suke ƙarfin hali sukan kira talakawa su kare kansu, za ka ga mafi yawanci in dai mutum bai kai matsayin gwamna ba, to shi ka ga shi ma a ƙarshe in ya faɗi irin wannan kalmomi, sai jami'an DSS sun gayyace shi inda za su ce lallai ya zo ya kare kansa, saboda su a tunanin da suke shine irin wannan kalamai da ya faɗa ba daidai ne ba. Kuma ko da wani lokaci abin da zai baka haushi shine su 'yan bindigan nan da suke yin wannan aika-aika ba a taɓa ganin cewa lallai ba su ba daidai suke ba. A'a, sai wanda suka fito suka ce lallai su tashi su kare kansu daga wannan zaluncin da 'yan bindigan suke. To ko da wani lokaci su ne za a ɗauka a dinga ganin cewa lallai ba daidai ne suke yi ba. Wanda kuma in dai har ana son gaskiya, tunda wannan 'yan bindiga an san cewa abin da suke zalunci ne, to lallai tunda kuma gwamnati lallai ta ƙi ba da jami'an tsaro wanda za su yawaita a ƙasar nan su kare al'umma, to lallai ya kamata ku a ce lallai ta ba jama'a dama kowa ya tashi ya kare kansa. Domin dai kuna ganin shugaban ƙasar Nijar yadda yi, kowa dai ya san mulkin soja ne, wanda kuma bakin tsaro bakin gwargwado akwai a ƙasar Nijar. To amma duk da haka 'yan ta'addan nan sun sa tsaurin ido, suna yawan kawo har-hare. A haka aka ce lallai an ba kowa dama ya tashi ya kare kansa, saboda idan aka yi haka duk wani wanda yake sha'awan yanzu zai shiga ta'addanci, to in Allah ya so ya yarda zai haƙura ba zai shiga ba. Sannan wanda yake ciki ma shi ma lallai a ƙarshe dole ya haƙura ya tuba, saboda ko ya san in har tsautsayi ya sa aka kama shi, take yanke za a iya kashe shi. Kai yanzu a wannan rayuwa idan dai har mutum yana da hankali, irin cin mutuncin da ake yin ɓarayi in har an kama su, to lallai ni ina ganin ko ire-iren wannan cin mutunci yanzu zai sa wani abun ko ba don Allah ba ka tuba ka bar shi, saboda kowa dai ya san yanzu in an kama ɓarayi kuna gani yadda ake dukan su, wani ma a ƙarshe kaga an kashe shi da ransa ma bai gama mutuwa ba, haka za a ɗauki wuta a babbaka mai ya ƙone yana ji yana gani. Ni ina ganin ko irin wannan azabar kaɗai aka ce za a barka da ita, to ita kaɗai ta ishi mai rai. To amma mutanen ko da wani lokaci za ga idan za su yi aikin ɓarna su suna ganin kawai akwai ta hikima da za su yi ko dabara wanda asirin su ba zai tonu ba, sai su je su aikata. Sai dai daga baya idan mutum ya zo ya shiga wannan aikin ɓarna, lokaci ya riga ya ƙure masa, kuma ka kaddara asiri ya tonu an kama shi za a kashe shi, a lokacin lallai ya ga tabbar mutuwa zai yi. To a lokacin ne zai dinga tunanin to wata hanya ce zai bi ya tsira da rayuwarsa, wanda kuma hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. Tunda kuna gani wani lokaci mutum ko irin wannan ta'addancin lallai mutum aka kama shi yana yi, bacin ya riga ya shiga hannun alƙalai ko kuma an riga ma an yanke mishi hukunci, to za ka ga a wannan lokaci zai nuna cewa lallai shi ya yi nadama. Wanda kuma ko da wani lokaci babban wanda ya nadama shine tun da guri ba zai yarda ya yi aikin ɓarna ba. Amma duk wanda ya kuskure yanzu ya je ya fara yin aikin ɓarna, lallai kuma har ya ji sanarwa ta cewar ya bari bai bari ba, kuma a ƙarshe har asirinsu ya zo tono ya riga ya shiga hannu, to kaga fa da abin da ya biyo mai baya lallai shi ya sa ma kansa. Amma tun da guri, kamar yadda hukumomi suka kira cewar lallai idan kana san kana aikin ɓarna, to kafin asirin ka ya tono ka zo ka aje makamanka ka rungumi zaman lafiya, duk abin da kai za a yafe maka. To kaga idan mutanen mu suka haka, to shikenan, wanda ya haka kaga ya zauna lafiya, ba ruwan shi da wata matsala za ta iya biyowa baya. Da.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking, muna godiya sosai.